Kofina Films Production, Abuja.
Ina so ka gaya min wane ne Ɗan Bala kuma menene ya haɗa ka da shi. Amma gashi ba mu da isasshen lokaci. Amma idan mun dawo za mu zauna sai ka mana bayani.
Ba ni bane ba, ba ni bane ba, ba ni bane ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayo Allah.
Hello, officer. Ina son ku yi arrestin min wani mota a titin Maitama. Number FCT. Ba na buƙatar ta wuce.
Ya mai shari'a, wannan shine abin da ya faru, wanda shi mutumin da muka kama, wato Kamal, yana hannunmu, muna gudanar da bincike a kansa.
Ya mai girma mai shari'a, duba ga wannan mutumin da jami'an tsaro suka kama, wanda bincike ta tabbatar mana cewa aboki ne ga Sadiq. Ina so kotu ta mana alfarma ta ɗaga wannan shari'a har sai jami'an tsaro sun gama bincike a kansa. Domin alamu sun nuna cewa akwai sa hannunsa ga laifin nan da ake zargin Sadiq ne ya aikata.
Objection, my lord. Ina roƙon kotu da ta yi watsi da buƙatar ta da ta ba mu dama mu kawo dalilai da hujjoji da za su gabatar mana cewa wanda ake tuhuma shi ya aikata wannan laifi, da kuma kawo ƙarshen wasa da hankalin ɓangaren masu ƙara.
Kotu ta saurari Wannan shari'a na ɓangarori biyu da ake ciki na wannan kotu. Kuma kotu ta gamsu da ƙaran da wanda ake zargi suka gabatar. Haka kuma kotu ta karɓi buƙatunsu na ɗaga wannan shari'a. Saboda kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa 10 ga wata da muke ciki, wato rana kwana 3 kenan masu zuwa.
Ba ni ba ne, ina ta damuwa, kishin ruwa, Allah.
Jamila, da Allah ina so ki gaya min wane ne ɗan Bala, tsohon saurayin ki da kai soyayyanci ya ƙauye.
Ta yaya aka yi ka san ɗan Bala?
Kada ki damu da yadda aka yi na san ɗan Bala. Abin da nake so da ke shi ne ki gaya min menene abin da ya faru da ke tsakanin ki da shi na ƙarshe.
Zan faɗa maka abin da ya faru tsakanina da ɗan Bala. Amma kai ma sai na san abin da nake so na sani daga gare ka.
Me yake so ki sani dangane da ni?
Wai ma wane ne kai tukunna? Sannan a ina muka haɗu da har ka ɗauko ni ka kawo ni nan gurin? Da ɗakin nan ba inda yake kama da shi in ban da ɗakin asibiti.
Shikenan. Sunana Barista Alami. Kuma ni ne lauyan da yake kare mijinki a kotu akan laifin da ake tuhumarsa da shi.
Akan me kake so ka kare shi daga laifin da shi ya aikata da kansa?
Saboda ina tabbacin ba shi da laifi, ba shi ya aikata ba. Kuma ke ma na san kina da masaniyar haka idan har kin san abin da ya faru da ke.
To me ya faru da ni?
Za ki iya tuna lokacin da kika ƙwalla ƙara da kika fito da cikin ɗaki?
Na tuna abin da ya faru.
To kin ga idan har wani zai shigo gidanku ya yi yunƙurin shiga ya kashe ku, to kin ga wannan babu hujjar da za a ce Sadiq ne ya hallaka mahaifiyarki. Ba shi ba ne ba.
Har yanzu baka amsa min tambayar da na yi maka ba, yadda aka yi ka ɗauko ni daga gidanmu ka kawo ni nan gurin. Ka mai da hankalinka wajen tursasa ni na sai na yadda da abin da ba zan taɓa yadda ba ne har duniya ta naɗe. Wai ma tukunna, waye ya bige ni lokacin da na koma ɗaki ɗauko mayafi?
Ban sani ba. Illa abin da na sani kawai shine na shigo cikin gidanku sai na haɗu da ƙawarki Fadila ta fito a razane. Da na shiga sai na ganki a sume. Na yi ƙoƙarin ɗauko ki in taho da ke asibiti sai na ga wani mutum, alamar mutum ya gifta. That's all.
Wa kai kake tunanin ya yi min wannan abin?
Ke kamata a samu wannan amsar daga gare ki, kuma ina tabbacin kowane ne shi, shi ne ya kashe miki mahaifiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga, tukuntar da hankalinki. Abin da nake so da ke shine ki bani haɗin kai in samu abin da nake nema daga wurinki. Sanar da ni wane ne ɗan Bala.
Ina so ka sanar da ni waye ɗan Bala da kuma abin da ya taɓa shiga tsakaninka da shi.
Bana tunanin ɗan Bala yana da hannu akan abin da ke faruwa da ni.
Duk da haka, ina so in san waye shi.
Yau zan sanar da ke waye ɗan Bala da kuma abin da ya taɓa haɗa ni da shi.
Ina bala'in sha'awa in ga ana ɗibo ruwa haka a rafi. Shi yasa idan na dawo daga makaranta fa kika ga nake biyo ki rafin nan.
Jamila kenan, tunda Allah ya sa yanzu kin kammala makarantanki sai ki dinga zuwa kina shan kallo.
Gaskiya kam. Ya kamata ai ko kullum in za ki zo biyo ki zan dinga yi.
A'a, ba za ki dinga biyo ni haka ba, sai in za ki ɗauko bokiti mu dinga zuwa tare ɗibawa. A to, ba za ki dinga bi na haka nan ba.
Na yadda zan ɗauko.
To shi kenan.
Kai wani irin jaki ne wanda ba a masa tarbiyya daga gida ba.
Ke, ni zaki wani mummunan zagin, kin san ko ni waye?
Waye kai?
Ban da yaron Malam Haruna mai jaki. Taɓa ni, ka taɓa ni ka gani, wallahi ka taɓa ni, da ka san wa ka taɓa. Dalla can ki rabu da ni, ka taɓa ni ka gani, wallahi tallahi da sai ka san wa ka taɓa wallahi a garin nan.
Daga yau ina gaya maka kada ka ƙara shiga hurumin yarinyar nan. Idan har kana son kanka da zaman lafiya. Ko baka ji ba?
Amma fa oga, ba kai kace ba kan mu yadda taka mu a garin nan. Amma wannan karamar yara ce za ta zo ta taka ni. Na so ka bari nuna mata kuskuren ta, oga.
Kai, ce maka na yi daga yau ba kai ba ita. Duk da ka sake tsallaka huruminta, to ka kaddara kanka a matsayin gawa.
Oga, yanzu akan wannan yare zaka iya kashe ni, oga?
Ba kai ba ma ƙaramin yanyan. Garin nan ma zan iya ƙona shi gaba ɗaya. Ko baka ji ni ba ne? Kawai ka wara soko.
Babu wani mutumin da ya isa ya bani tsoro a cikin garin nan. Saboda haka, ki daina ɓata lokacinki wajen faɗa mini wani wai shi zaluncin wani banza ɗan bala a garin nan.
Amma ya kamata ki fahimce ni, Jamila. Wahala ake gudu, ba dai mutuwa ba, ba mutuwa ba. Amma kar ki manta wannan mutumin mugun mutum ne, azzalumin mutum ne. Ya kamata ki fita batun wannan mutumin.
Duk zaluncin shi ya kai Fir'auna ne?
Bai kai Fir'auna ba, amma ina da tabbacin wata rana zai iya kai Fir'auna in tafiya ya nisa. Baki da labarin wannan mutumin ya je ya tona makabarta saboda yana bin mutum ɗaya bashi?
Lalle azzalumi ne tunda ya kusa ya kai Fir'auna. Amma duk da haka ni ba zan ji tsoronsa ba. Saboda da Allah na dogara. Da Allah zan haɗa shi har Allah ya bani sa'a a kan shi.
Ke dai Jamila ki kiyaye. Dan Bala zakaran gwajin dafi ne, ya gagarin maza ma balantana mu mata?
Da me ka zo?
Ha, da salama na zo wallahi, kawai izinin ki nake nema.
Ai na zaci da fitina ka zo, saboda na ji an ce duk ƙauyen nan kafi kowa fitina.
Gaskiya ne. Duk wanda ya fassara miki ne a matsayin fitinan bai yi kuskure ba. Na fi kowa fitina, wannan magana da gaske ne. Sai dai ina so ki sani a tarihin rayuwata, ke ce mace ta farko da ta fara duba tsakiyar idona ta gaya min munanan kalamu ban maida mata ba.
Kuma zan ci gaba da gaya maka ba, tunda baka da mutuwa da rayuwa a hannunka.
Oh, ai kin yi sa'a. Ki faɗi da abin da kike so. Sai dai yanzu ina neman damar ki da ki bani izini in faɗi abin da ya kawo ni gunki.
Ina jin ka.
Wato, Jamila, wannan ita ce kaɗai damar da nake da ita da zan amayar da dukkanin wani abu da ya daɗe a cikin maƙoƙon zuciyata. Jamila, ina neman izinin da ke bani dama in fito kwarta-kwar in gaya miki halin da nake ciki shekara da shekaru.
Duk abin da kake so ka gaya min. Na baka duk wata dama da kake nema. Ina sauraron ka tunda na riga na san ba zai kashe ni ba.
To wallahi, wannan ranar ita ce rana ta farin ciki da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Kuma fa ba wani abu ba ne, Jamila, na daɗe ina yawo da ke in kwanta in tashi ina ta tunanin ƙaunarki da sanki a cikin zuciyata. Shi yasa na ce bari in zo in fito fili da fili in gaya miki ko ni ma zan samu dama a cikin zuciyarki. Dan Allah ki so ni.
Taɓija. Babban magana.
Ah, to me babban magana a ciki? Wallahi ƙaramin magana ce ɗan hakan nan in kika so ki maida ta.
Ɗan Bala kenan. Ka dai san ba a ƙin mutum ko? Sai dai a ƙi halayyarsa.
Eh, eh.
Kai kuma a halayyarka gaba ɗaya ban ga abin so ba. Bayan da za a yi ka zama wanda nake so. Saboda baka da hali mai kyau. Ko Ko da kuwa mazajen garin nan kaf za su ƙare.
To misali yanzu Jamila, inda zan canza in zama mutumin kirki, dan Allah dan Annabi zaki so na har cikin ranki?
Zan iya.
Allah?
Ko dan na yi sadakatar jariya ga mutanen garin nan saboda su samu sauƙi daga cikin zaluncin da kake gana musu.
Yewa, wallahi Jamila kin ji har rantsuwa na yi? Daga yanzu ba sai an ji ba ne maki alkawarin na zama mutumin kirki. Kuma wallahi na daina zalunta kowa. Ke ni fa sai kowane mutum a garin nan ya yi alfahari Allah ya sa ɗansa ya zama mai hali irin nawa. In dai har ƙaunaki za ta kasance tare da ni.
To shi kenan. Na ji daɗi.
An kira sallah. Ki je ki sallah, ni ma zan je in yi sallah. Ai na gaya maki. Allah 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 la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah.
Ina cikin tashin hankali. Ai ni ina jin saura kaɗan in bar garin nan.
Me ke faruwa kake faɗi haka da kanka?
Lalataccen yarinyar nan mana Jamila.
Jamila? Me kuma ta yi yarinya yar mutunci?
Ai so take yi yanda ta zubar da mutunci ta je ta kwaso min yanzu yaron da zai zo ya barar min da mutunci, wai ta rasa wanda za ta ɗibo a garin nan, wai sai ɗan Bala.
Ɗan Bala kuma? Wannan yaro mara mutunci me za ta yi da ɗan Bala banda shirmenta?
So take yi ta je yanda nasa mutuncin ya zube ake zagin sa a gari, ni ma a ringa zagi na.
A'a kai, dole mu taka ma wannan lamari birki.
Wai ranar hagganin su ne a ƙofar gidana suna hira. Wai na mata magana yarinyar nan ta kwana tana kuka.
Ai kuwa ko kukan jini za ta yi sai mun raba ta da hannun wannan yaro dan share-share.
Wai ni abun mamakin ma ni ban ga abin da ta gani ba. Ba wani abu abin da za ka gani wai a ce wai har ta yasa wai kwaɗayin ta wai take son wannan yaro.
Wannan ai zubar da mutunci ne, kuma babban abin kunya ne a ce yarmu ta rasa wadda za ta aure sai babban ɗan dabar garin ga.
Me kamata?
Me kamata?
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Baba, sannu.
Yawa sannu. Lafiya kalau. Adalla. Ya hanya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Da lafiya?
Lafiya kalau.
Ya karatu kuma ya birni?
Birni lafiya kalau. Kuma alhamdulillah na kammala karatu har na samu aiki.
To idan aka samu aikin?
Wallahi na samu aiki a banki.
To ma'adana kuɗi. Banki ma'adana kuɗi. Ka ji fa? Allah da iko yake. To Ubangiji Allah ya ba da nasara.
Amin.
Allah ya tabbatar da alhairan da suke ciki.
Amin.
Sharrin da yake ciki Allah ya kare. Allah ya tsare. A'a.
Dama daga gida nake, mama ta ce kana wurin malam, shi yasa na ce to bari in zo in gaida shi.
Eh, ina nan gurin malam.
Eh, masha Allah. To madalla.
Zan koma dan muna dan tattaunawa.
To masha Allah.
A gaida mutan gida.
To madalla.
Sai na zo.
A gaishe ta. Masha Allah. Alhamdulillah.
Albishirinka.
A goro.
Allah ya kawo mana mijin Jamila.
Yana ina?
Gashi, ɗanka Sadiq.
Masha Allah. Masha Allah. Wato abin da na fuskanta, ke ba za ki nemi yadda za ki rufa min asiri ba. Ke ba ki san yadda za ki nemi mutunci na ki kare min mutunci na ba. Ba ki san ta inda za ki bullo ki kare mutunci na ba, kin fi son mutunci na ya zube a gari.
Dan Allah babu ka faɗa mun ne. Wallahi ba ni da masaniya akan abin da kake magana.
A ba za ki san komai ba. Ke da yake ba kya gane daidai ko rashin daidai, shi yasa ba za ki san komai ba.
To Allah ka yi haƙuri mana, ka gaya mata laifin da ke dan Allah. Wanda ta riga ta ce ta rantsa ta ce bata sani ba.
To tunda kin ce baki sani ba, Ki rasa wanda za ki jajibo min a garin nan sai tambaɗaɗɗe, lalatacce, la'anannen yaron nan shi za ki ɗauko ki jajibo ki kawo min gida. Ki ɗauko wannan yaro ɗan Bala.
Eh? Dan Bala? Jamila? Dan Bala, duk ki rasa samarin da zaki ɗauko sai wannan yaro.
Iskanci da abun da neman abun faɗa. Ta neman mana abun faɗa a gari shi take so.
Uban wa ya haɗa ki da ɗan Bala? Ya baki san tason da yake yi ba garin nan ba?
Don Allah ku yi haƙuri. Ban taɓa sanin abin nan zai ɓata muku rai ba, amma in Allah yadda hakan ya zama tarihi.
Ai ko ki mai da shi tarihi ko kar ki mai da shi tarihi. Ni na riga na zo na kawo bakin, na gano bakin zara. Zan ɗau mataki kamar yadda ne alkawari. Magana alkawarin da muka yi da Malam Ibrahim akan haɗa aurensu da ɗansa Sadiku. Kwarai kuwa abin da kika ji haka yake. Domin na riga na yi wa Malam Ibrahim alkawari da ɗansa da yake birni Sadu. Ba kuma zan jira ba, nan gobe-goben nan zan da magana.
Na ji daɗin wannan labari na samun aikinka da ka zo man da shi, Sadiq. Allah ya taya ka riko, ya kuma taya ka tabbatar da gaskiya da ke cikinta.
Amin summa amin baba, na gode.
Haka ne. To, Sadiq, yaya labarin aurenka? Domin ka san wannan shi ne abin da ya daɗe ina ta tunani a rayuwana.
Ai daman maganin da nake son in yi na gaba kenan.
Haka ne malam, ka san duk wani iyaye na gari suna fatan su ga 'ya'yansu sun samu abokanan zama.
Gaskiya.
Sadiq, na zaɓa maka matan aure wadda nake gani ita ce zaɓi na alkhairi a gare ka. Amma me ka ce? Shawara fa nake baka, ba umarni ba.
Baba, ai ina da yaƙini dukkanin zaɓin da za ku yi a gare ni ba zai zama zaɓin da zai cutar da rayuwata ba.
Masha Allah, insha Allah zan je in tarar da iyayen yarinyan saboda mu kammala komai.
Sadiq, Allah ya maka albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya, kuma ina fatan Allah ya kai mu wannan rana.
Amin.
Dama kai ne, har ka bani tsoro wallahi.
Jamila kenan. Lafiya na ganki a nan ne?
Wallahi lafiya ba lau ba.
Me ya faru? Wa ya taɓa min ke?
Ƙarshen mu'amalar mu ne ya zo. Ɗan Bala, iyayena sun bani wanda suke so na aura.
Jamila? Haba Jamila. Ai ina tabbatar maki da a duniya wallahi baki da wani mijin da zaki aura in ba ni ba. Don haka in ma mafarki kike yi, to ki gaggauta farkawa. Idan kuma ɗimuwa kika yi, Jamila, ina shawarta ki da ki gaggauta dawowa hayyacinki. Don baki da wani mijin da zaki aura in ba ni ba. Na gaya maki kuma.
Babu wani ɗimuwa da na yi, ɗan Bala. Sai dai in kai ne nake da tabbacin cewa ka haukace, da kake ƙoƙarin tirsasa ni wajen ƙin yi wa iyayena biyayya.
Jamila!
To ina so daga yau ka faɗa wa shashashen zuciyar nan naka wanda baya jin shawaran cewa ba na son ka, ba na ƙaunan ka har abada, ɗan Bala. In ya so idan ma za ka yi bindiga ne, ka yi bindiga ka tarwatse duk bakin ciki. Har mari na fa yayi saboda na gaya masa gaskiya.
Mari kuma? Dama na faɗa maki bai da mutunci.
Ni fa kwata-kwata ba rashin mutuncin shi ne yake damuna ba. Tausayin shi ne kaɗai yake damuna.
Tausayi? Me amfanin tausaya ma wanda bai tausaya ma kansa?
Tausayin ma mutum ma irin ɗan Bala ɗan iska a gari.
Ba za ki fahimta ba. Kwata-kwata ba za ki fahimce ni ba, kuma ba za ki taɓa ma fahimta ba ne, Rabi. Amma dai ina so in faɗa miki. Wallahi wallahi ina son ɗan Bala.
Ai sai ki ta sansa kuma wannan ko a jikina bai dame ni ba.
Ba kya buƙatar jin kalmar ina so daga bakina. Da kanki kin tabbatar da ina son ki.
Dakata ka ji, ya ishe ka haka. Kana ji na ko zan yi maka tijara.
Ai ni ina jin saura kaɗan in bar garin nan.
Me ke faruwa kake faɗi haka da kanka?
Lalataccen yarinyar nan mana Jamila.
Kai ne zaka dawwama a cikin abin da kake furtawa a kaina har zuwa ƙarshen rayuwarka.
Ni?
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna. Kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Ta sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ne na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayyo Allah. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. Ba nan abin ya tsaya ba, sun kashe babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya? Sai sani na yi kisan gilla ga 'yata da babban yayanmu. Ya jalali wal ikram, Allah ina roƙon afuwa. Kai ne ka ce dukkan tsanani sauƙin shi na nan tare da shi. Allah ka fidda ni a ƙarshe, kowa ya shaida ba ni ba, ba ni